نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. بايك يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To muna ta ƙara gode ma Allah tabaraka ta'ala da ya azurta mu isuwa wannan yammacin na yau, yammacin Asabar, 8 ga watan Ramadan Mubarak na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1443, 9 ga watan ainihin huɗu shekara ta 2022. Ci gaba ne da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga nan Masjidul Muhajirina wal Ansar radiyallahu anhum, wanda ke Dutsen Alhaji, Zone 7, Government Layout, FCT Abuja. Muna cikin tafsiri ne ɓangaren ismin rijal, yani as-sayyidun, kuma muna cikin suratu Yunus. Muna tattaunawa ne akan ma'ana asara a duniya da ma'anar asara a lahira. Allah ya tsare mu. Tattaunawa ta samo asali daga aya ta 45 a cikin suratu Yunus. Bari mu sake nanata wannan sura, wannan aya, don mu ci gaba da bayani akan abin da shahi cikonta, ita da yar uwarta aya ta 46, wa yawma nahshuruhum ko yahshuruhum. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويوم نحشرهم جميعا.
A'a.
ويوم نحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم. قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين.
Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم.
Haka.
ثم الله شهيد على ما يفعلون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wa yawma yahshuruhum, ranar da Allah zai tara su ya tashe su. A wata ƙira'a wa yawma nahshuruhum, ranar da za mu ainihin tashe su. Me yasa ba ku da ittifaqiyat ne da Allah? Sai kun samu yin magana cikin karatu. Me yasa ba ku da ittifaqiyat? Ai sai ku zo sai ka hana, ba sai ka bari ni na zai ni ne umarni, ba sai ka bari kuma na yi magana ba ne. Ba sai ba haka za ka tsaya kana yi haka da ƙasa ba, sai ka taso sai kai ka yi.
An gane? Ana so a samu ittifaqiyat ne. In ka ga banna kawai, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu Biyadihi.
بيده.
Yawa, ya zo ni na ce a yi kaka, to shi ya zo ya canza bai sani ba, to ba za ka tsaya kai har haka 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 ba. Kai tsaye ne kawai za ka taso kawai ka gyara. Shi ne ka'idar sunna ta Annabi Muhammadu. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa yawma yahshuruhum, ranar da zai tara su, ka allam yalbas, idan an tambaye su za su ce su dai kamar ba su zauna a duniya ba illa sa'atan minan nahari, sai yini ƙwaya ɗaya daga yini. Ya ta'arafuna bainahum, suna gane junansu. Qad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illahi wa ma kanu muhtadin. Wa'inda suka ƙaryata da haɗuwa da Allah subhanahu wata'ala sun riga sun gama yin asara, sun yi asara. Wannan shine a shahid namu. Wato kamar yadda muka yi bayani, wannan ainihin a rayuwa ta duniya zaman kasuwa ne, kasuwanci ne ake yi. Daga cikinmu akwai masu cin riba, Allah subhanahu ta'ala ya sa muna ciki. Daga cikinmu akwai waɗanda ba za su ci riba, za su faɗi, Allah ya kare mu. Kamar yadda kowa ya sani, kasuwanci akwai riba, akwai faɗuwa. To ita kasuwanci na addini, tijara diniya, ita asara ta ba a yi sai lahira, riba ma sai lahira. Duk da dai Allah subhanahu ta'ala yakan ba mutane somin taɓi na riba ko faɗuwa tun a duniya, idan mutum ya yi sakaci akan sha'anin addini ko kuma idan ya yi ƙoƙari akan sha'anin addini. To Allah ɗaya muke roƙo subhanahu wata'ala ya taimake mu. Karatu ya kawo mu a cikin suratu ainihin Al'araf, aya ta 53. Hal yanzuruna illa tawila.
هل ينظرون إلا تاويله. يوم يأتي تأويله يقول الذين نسوه من قبل قد جاءت رسل ربنا بالحق فهل لنا من شفعاء فيشفعوا لنا أو نرد فنعمل.